Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu asiri ya tonu a kan bidiyon Ibtihal Madaki tare da wannan mawaƙin wato Mados. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ba jarumar bace ba, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ita ce, domin kuwa a halin yanzu mutane da yawa suna Allah wadai da abin da ta yi. Mutane da yawa suna bibiyar ta a shafin TikTok, inda duk posting ɗin da take suna ganin ta da hijabi. Kwatsam kuma bayyanar wani bidiyon ta da wannan mawaƙin ya ruguza rayuwarta. Haka zalika mutanen da suke following ɗinta suna ganin ta a matsayin mutuniyar kirki, a halin yanzu sun fara mata kallon mutuniyar banza sakamakon bidiyon da ya bayyana. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku cikakken bidiyo, ku tsaya ku kalla domin ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗumin sa dangane da bayyanar bidiyon wannan jarumar ta TikTok wato Ibtihal Madaki, inda yanzu haka wasu da yawa sun ƙaryata cewa jarumar ce, inda yanzu haka wasu da yawa kuma suka fito suka bayyana cewa ba jarumar bace ba. Wasu kuma da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa sharri za a yi mata, domin a halin yanzu ta kasance mutuniyar kirki, domin duk posting ɗin da take a shafin TikTok da hijabi take. Hakan ne sa wasu da yawa ba su yarda da cewa ita bace ba, domin babu yadda za a yi ta aikata haka, iji wasu mutane da yawa. A yanzu haka ga wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da fitar bidiyon nata. Muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Mu tashi lafiya, ya gajiya, ya aiki, ya ruwa, ya sanyi. So da dama mukan ɗauko labarin da zai fahimtar da mutane mu kawo kan nan TikTok, wanda kuma ba a san shi akan TikTok ba, bare kuwa na san an sani, akwai wanda suka fahimci zancen, akwai wanda ba su fahimta ba. So da dama waɗanda ba su fahimta ba su na kawowa. Akwai wata yarinya Ibtihal, Ibtihal Madaki. So yarinya ne mai nutsuwa, mai kamun kai. Duk idan kuka je kuka yi searching page ɗinta ma za ku ga kominta na addinin Musulunci take yaɗawa. So ina cikin dube-dube na, na zo zan wuce sai na ga wani bidiyo da Hayatullah ya yi. So abin ya bani mamaki yanda na je yake magana a kanta. In ba masoyinka ba, babu wanda zai fito ya zo ya maka wannan bidiyon har ya isa gare ka, kuma na san saƙonsa zai isa ne kawai ta hanyar ya yi mata bidiyo. So Ibtihal dai musulma ce kuma tana da kamun kai kuma yarinya ce. So da da tana bidiyon ta na kamun kai, da ta sa hijabai da waye-waye, ba wani ma matsala, kuma ta samu mabiya, tana da followers, tana samun like, tana samun comment, gaskiya alhamdulillah, masha Allah. To sai kwanan nan ta wani bidiyo da wa'yansu 'yan Hausa hip hop, wanda har ga Allah, har ga Allah, duk wani mai kishin ƙanwarsa ko mata, in dai mai kishi ne, ba zai ji daɗin abin da Ibtihal ta yi ba. Ita Ibtihal ɗin Madakin kenan, ba zai ji daɗi ba. So na zo zan wuce na ga Hayatullah yana mata bidiyo, ni ma sai na deciding in ɗauko in kawo mana kan nan TikTok, wanda wa'yansu wa'yanda ba su sani ba su sani, wanda za su taya ta da addu'a su taya ta da addu'a. Saboda kai ma idan ka ga ba kai irin wannan abun ba, Allah ne ya kare ka, ba wayonka ba ne. Allah ne ya kare ka, ba wayonka ba ne.
A har ga Allah, Ibtihal, idan bidiyo na ya isa gare ki, ki wa Allah ki duba darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ki daina irin wa'annan bidiyo. In shi ne farkon yinki, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki ƙara yi. In shi ne farkon yinki yana baki sha'awa, ki yi haƙuri. Ba ɗaukakan ake ji ba, ba trending ɗin da za ki yi yanzu ba, gaba ake ji. Trending ko yanzu kin yi trending ba ƙarya, tunda da wanda ya kai ya wallafe bidiyon ki da wanda bai kai ba duk ya wallafa, duk ya wallafa. So trending kin riga da kin yi trending, but amma gaba ake tunani. A yanzu za ki ji komai norms, masu baki kyaututtuka za su baki, masu yaba ki za su yaba ki, but amma gaba tafiya in yi tafiya, ke da kanki ba za ki so ki ga wannan bidiyon ba. To shawara ne gare mu baki ɗayan mu, dan Allah Ibtihal, idan wannan shine farkon bidiyon ki, ki haƙuri, kuma da maganan da na yi kar ki ji zafi a ranki, kar ki ƙara yi. Idan kuma kika ga ba za ki iya jin shawarwarin da muka baki ba, to shikenan, ba damuwa. Dama wannan rayuwa kowa yanda yake so yake so zai yi, kuma babu wanda ya isa ya dakatar da ɗan uwansa niyan abin da ya niyan yi sai Allah da ya halicce sa. So da na kawo mana ne waɗanda ba su sani ba su sani.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyo ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu. Wasu da yawa suna bayyana cewa jaruma Ibtihal ce, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa ba ita ba ce ba. To a halin yanzu mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari. Haka zalika na san cewa dole ka bayyana kalar irin baƙin cikin da ka shiga a lokacin da aka bayyana cewa wannan jaruma Ibtihal Madaki ce, sakamakon irin waɗannan bidiyoyi da suka fita a shafin TikTok da kuma Instagram, domin wannan rawa da ta yi tare da wannan mawaƙin wato Maddox ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce, haka zalika ya yi matuƙar jawo mata zagi a kafofin sada zumunta, domin a yanzu haka a kaso 100 na masoyanta, kaso 90 zaginta suke bisa abin da ta aikata a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, mai za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan rahoto da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.